Uku Bala'i, kashi na 27. Rubutawa Kamal Mina. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. 7:05 jirgin su Dr. Ƙarami ya ɗaga zuwa Najeriya. To a ɓangaren su kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, ya mutsa fuskanta tai tana mai miƙewa kan ƙafafuwanta, ta haɗa gumi a goshinta face-face daga kwaɓin fulawar kek ɗin da take yi. Ta dubi Umma kamar za ta yi kuka, ga baki ɗaya jin jikinta take yayi sanyi kamar wadda aka doddoke wa kafaɗu. Lokaci guda kuwa ta ji gabanta na mugun faɗuwa, ta rasa dalilin haka tun da garin Allah ya waye take jin haka. Kwaɓin kek ɗin nan kawai sai da ƙyar take yin sa. Umma ta ce take yin sa, jin Umma ta ce ba za ta yi mata ba, ta gaji da son jikin da take yi ne yasa kawai take sai ka ce wata mai laulayi. Dan Allah Umma ki ƙarisa mana, wallahi ba daɗi nake ji a jikina ba. Wani kallo Umma ta watsa mata kafin ta dubi kwaɓin kek ɗin ta ce, ai kuwa zan ga ranar da zaki daina son jikin nan naki. Kina matsayin ki na ya mace baki ɗaya kamar wata mage, ko mage ba za ta nuna miki son jiki ba. Ki ƙarisa kwaɓin nan na gaya miki, domin ba yi miki zan yi ba, zan ga dai kuwa in yamma ta yi na gaya miki ba zai yiwu har ki kai magariba ba, don ba zan taya ki aikin daren nan naki ba, bacci na zan yi. Maraice ta fuska ta yi kamar za ta fashe da kuka. Dan Allah, dan Allah Umma ki ƙarisa min mana, ya Allah. Wai Mariya in tambaye ki mana, idan kika yi aure haka zaki je ki ta yi wa mijinki wannan sangarta? To wallahi tun wuri ki sauya, domin ba a san mace da nawa da nuna son jiki haka ba. Duk mace mai nawa da ka ganta to dole a same ta da ƙazanta da rashin sanin darajar tsafta da rashin kula da gidan aurenta. Na ji Umma, ki taimaka mini, bana jin daɗin jikina ne baki ɗaya a yau ɗin nan. Sannu, babu wani rashin jin daɗi. Ke rashin jin daɗi ba ke ce General Hospital ba, ƙarewar ta ma kenan. Umma ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa daidai lokacin da Mu'azzam ya shigo da gudu. Babu inda ya dosa sai wajen kwaɓin kek ɗin nan. Ganin hakan ne sa Mariya ta yi saurin hanzarin cafko shi ta matse masa kunne. Sannu sannu biri sarkin ɓarna. Wai kai dan Allah Mu'azzam ba ka gani ne? Shikenan sai in ƙyale ka ka ɓata, to zan dinga dukan ka na gaya ma, bar ganin Umma na goya maka baya. Turo baki yayi gaba zai fashe da kuka. Umma da ke tsaye ta fara musu dariya. Yo cewa fa kika yi kin gaji, ba sai ki bar shi ya ƙarisa miki ba? Ai ba si ba sha ba, yanzu magani za a yi shikenan, yanzu magani ne auta shi ai ba shi da jinkiri, sha yanzu magani yanzu wajen aiki, don haka ki bar shi kawai ya ƙarisa miki. Zaro idanu Mariya ta yi gani gami da turo bakinta gaba kamar za ta rushe da kuka, ta dubi Mu'azzam da yake kicin kicin da fuskarsa ta dangware masa ƙeya. Kai Umma, wallahi wannan yaron ke kike goya masa baya, kullum in zan yi kwaɓi sai ya nemi ya ɓata min kayana, kuma in na duk shi yake cinyewa yan ribar tawa. Kanki ake ji, miƙo min nan kwaɓin na ƙarisa, domin na lura idan na biye miki wannan kwaɓin sai ya lalace ma. Ai sai a lokacin ta sake dariya da hanzari ta saki Mu'azzam, ta ɗauki kwaɓin ta miƙa wa Umma, ta shige wanke hannayenta inda cikin kwanon da ke girke a ruwa a wurin ɗin. Doguwar riga ne a jikinta, sai kallabi da ta ɗaura a kanta kafin ta gama komai. Fuskanta fa wani irin yanayi ne wanda duk da babu kwalliya hakan bai hana sirrin kyanta fitowa ba, domin kuwa doguwar rigar da ke jikinta ta amshe ta, ta kama ta kaɗan daga ƙugunta wadda yake cike sosai daga cikinta a matse yake kamar wacce ba ta shiga ba ta cin abinci. Cikinta hakan yake ya cika, ba ta cin abinci, ƙirjinta kuma ya cika sosai ya ƙara tashi yana ƙoƙarin rinjayarta saboda rashin ƙibarta. Doguwa ce amma ba har can ba, jikinta ƙiran Coca Cola ne. Irin matan da SP na yake so. To shi kenan, Allah ya baka ƙiran Coca Cola nan. A hankali ta warware ɗan kwalin kanta bayan ta matse ta daga ƙasa inda Umma ta tufke gashin nan nata ya baje sosai wadda yake ta faman sheƙi da ɗaukar ido. A hankali ta cire ta tattare shi daidai lokacin da wani ƙamshi mai daɗi ta shaƙa kawai ta jiya da ke hancinta. Ta zare idon ta game da ƙara buɗe hancinta sosai domin ƙamshin nan ya tafi da imaninta. Daidai lokacin da wata murya wacce ta kusan narkar da Mariya ƙasa ta yi sallama, wadda ya sanya gaban Mariya ɗagowa da sauri cike da razana. Suman tsaye ta yi daidai lokacin da ta ɗaga fararen idanunta nan manya suka sauka a saitin mutumin da ke tsaye cak a ƙofar. Fuskarsa da wani irin yanayi, idanuwansa ɗauke da wani kallo wadda ya sa numfashinta kusan ɗaukewa. To masha Allah.
Nan na zo ƙarshen babi na 34, mu je zuwa babi na 35 cikin kashi na 27. Wannan labari mai taken Uku Bala'i ya samu rubutowa ne daga Kamal Mina, yayin da ni ko Ɗan Hamza na karanto. Ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A yi sauraro lafiya. Babi na 35. Numfashinta ne ta ji yana fisga tamkar zai bar jikinta, zuwa da jiri suka kwashe ta kamar za su kada ta, idanuwanta ya tsaya ta ko juyawa ba ta yi, dubansa take kallo na mamaki. Da wani irin yanayi da take ji zuciyarta na ji mata, bugawa take da duk wani jan numfashinta, kamshi take ji yana dokar hancinta, wani yanayin da yake haifar wa jikinta kasala. Yana narkewa kamar ruwa, ƙafafuwanta ko sai karkarwa suke suna ƙoƙarin zubda ta a ƙasa, juwar da take ji ne ke ƙoƙarin juyi da ita kamar wacce take gajimare. Rinsa idonta ta yi daidai lokacin da ta hango wasu abu sun fito daga idonsa masu kama da kifiyar ajali. Lokaci guda ta buga wani irin yanayi mai girman gaske a zuciyarta, inda ta ji zuciyarta na wani irin buɗewa wadda ya killace abin waje guda ya jima da garkame kwaɗon da makullin da ita kanta bata san inda suka jefa ba. Zuciyarta ya sauya bugu da wani al'amari mai girman gaske, ganin komai take kamar a mafarki ba zahiri ba, ganin komai take kamar ba a duniyar zahiri yake faruwa ba. Magudanan jinin jikinta ne suka tsaya na wani aiki wadda suka dabbar yin aiki na wani lokaci wadda ba za ta ce gashi ba. Kunyarta ne ta fara kai kawo da wasu al'amura masu yawan gaske wadda ta jima da binne su a zuciyarta. A hankali ta buɗe idanuwanta da hancinta wadda ke sake ɗauko mata daddaɗar ƙamshin turarensa wadda duk ya mata matuƙar tasiri wajen wuyar juyar da duk wani ƙamshin da ta taɓa ji a duniyarta. Da sauri ta warware ɗan kwalin da ke kanta, jikinta na kyarma, idanuwanta na kansa har zuwa lokacin da zuciyarta yake bugawa bata gama yarda da cewa shine a gabanta ba, sai da ta ga ta nuna shi da tana nuna shi, bakinta na rawa da ɓare kamar wacce ruwan sama yayi wa ɗan banzan duka, tana rawan sanyi. Shi dai mutuwar tsaye, zuciyarsa na bugawa cikin yanayi da yake ji tamkar ba a duniya yake ba. Komai na yawo da shi, inda ya ji kunyarsa na wargajewa, zuciyarsa na wani irin yanayi mai girman gaske wacce ta yi rassa a lokaci guda, duk ta bi ta mamaye kafatanin filin zuciyarsa. Murmushi ya sake wadda shi karan kansa bai san yana yi ba, idanuwansa na juyawa da wani lamari mai girman gaske wadda idanuwansa suke bin Mariya da kallo kafin ya kau da kai cikin yanayi na bugun zuciyarsa da yake ji kamar zai tarwatse. A hankali ya fara ƙoƙarin saita kansa, inda ya ja numfashi mai taurin gaske, ƙirjinsa na masa nauyi da wani abu mai girman gaske da yake ji. Ya rinse idonsa. Ya Dakta Ƙarami, Mariya ta furta da wani irin sauti a muryarta wacce bata san ma tana da shi ba, bata san ma ta yi amfani da shi ba. Kallonsa take sosai, inda jikinta na amsa kowa na kalmomin saƙon nan nasa masu narkar mata da zuciya da hargitsa mata tunani. Murmushi yayi kafin wani abin da ya zo tsaya masa a zuciya ya wuce bayan ya haɗiye shi da ƙyar. Sautin muryarsa ne da ya amsa kowa a kunnuwansa kamar yadda nata ya ba ƙaramin narkar masa da jiki baki ɗaya ba. Sautin na bin jikinsa yana masa amsa kowa a kwanyarsa da wani irin yanayi mai girman gaske. Mariya, ya yi magana cikin wani irin yanayi, zuciyarsa na zillo kamar za ta fito waje, inda ya Allah, Mariya, da gaske ke ce? Ya faɗi haka da murmushi mai kama da son fashewa da kuka, idanunsa na ƙara narkewa da wani irin yanayi kamar ruwa a tsakiyar fulawa. Ƙwayar idanunsa na da haske kama da menene. Wani abu yana fitowa da sauri yana isa ga Mariya. Ta gama narkewa cikin wani hali wadda zuciyar take wanzar da farin ciki mara misaltuwa, ji take kamar ta daka tsalle ta rungume shi. Sam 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 sam. Duniyar tana sauyawa da duk wani halin da take ciki, inda tana nan a haka farin ciki na ajiye mata. Da rintsa idonta ta yi jin abin da take ji ne, da sauri ta juya wajen da su Umma suke wayan, ta ga wajen babu kowa. Wata zuciyarta ne kawai ta ji wani irin yanayi kafin ta ja kafa da sauri. Kowane shashi na jikinta sai kaɗawa yake, musamman ma ƙugunta da ƙirjinta. Kafafuwanta kaɗai zaka kalla ka fahimci cewa a harɗe suke tafiya, amma zai take kamar za ta kifa. Fakare ta yi a baki Fakare ya yi da bakinsa, fuskansa da ƙasaitaccen murmushi mai girman gaske, idanuwansa kaɗai yake yawatawa da su a kanta. Mamaki da tu'ajibi ne suka cika shi har zuwa yanzu zuciyar shi bata gama gaskata masa cewar Mariya ce yake gani kamar wata halitta ce ta daban a gabansa ba take masa magana. Gani yake kamar wata ce daban take tafiya a yanzu ba Mariya ba da ya sani. Shekara 4 ba komai ne ya sauya ba.
Wayo Allah, shekara 4 baya komai nata ya canza, muryarta, ƙirar jikinta da yanayin tafiyarta. Ya Allah, abin da ya furta kenan yana kai hannunsa haɗi da mutsuka idanuwansa da yake zaton ƙarya suke masa, ita kuma gizo take masa. Ba Mariya ba ce, zuciyarsa na ƙara gaskata masa, amma ya ƙi amanna da haka. Ɗan yatsansa ya sa a cikin bakin shi ya ciza da ƙarfi, jin zafin ne ya sa shi ya saki ƙara mai sauti ya furta oh, ya haɗi da yarfar da hannun shi. Lokacin da Mariya ta shige ɗakin Umma, tana zaune tana ƙarisa kwaɓin kek ɗin nan inda ta ɗago ta jinginu da bango tana mai mai da numfashi da sauri-sauri, idanuwanta a limshe, fiskarsa na yi mata yawo a idanuwanta, murmushinsa ne ke kai kawo a fiskarta, gani kawai take yi komai gashi nan dai cikin kwanciyar hankali, zuciyarta na ƙawata mata abin ɗin yanda yake da girman gaske. Tana wani yanayi mai girman gaske. Numfashi ta ja kafin ta buɗe idanuwanta setin ummanta da ta yi fakare tana mata kallon ikon Allah. Wai aka ce in kana da sauran numfashi to kana da sauran kallo a filin duniyar nan. Mamaki ne cika ta lokaci guda da ta ga canzawar Mariya. Yanayin da take kallo a fuskanta da jikin nan nata ne ya nuna mata wadda tsawon lokaci mai yawa bata ganta a haka ba. Ta manta rabon da ta ga Mariya a haka, ba za ma ta iya tunawa ba. Lafiyarki kuwa? Umma sai ta faɗi haka tana mai tsuke fuska cike da mamaki. Tuni tun lokacin da ta lura da shigowar Dr. Karami da yanayin da ta ga Mariya yana ciki ne yasa ta zare jiki ta shigo cikin ɗaki don ta lura da ita tsaf. Mariya za ta yi abin da zai sa ta ji kunya a gabansa. Bata iya kewar mutum ba sam. A duk lokacin da ta ga wani wadda suka jima ba su haɗu ba, ta dinga barin jiki kenan, amma na yau ya bambanta da sauran lokuta. Murmushi mai ƙwari ne kawai ya kubuce wa Mariya kafin ta kai hannunta ta toshe bakinta. Zuwa lokacin jikinta bai daina bari ba. Ya Dakta Ƙarami ne fa. Wani uwar harara umman ta banka mata haɗi da jan tsaki. Na sani ai, shi yasa na ga barin jikin da kike kamar wata sakarya. Ke wai a tunaninki hakan da kika yi burgewa ce? Kina matsayinki na ya mace, barin jikin da kike ne zai sa ya ɗauke ki baki da nutsuwa. Na ga abin da ya faru tsakaninku wadda san bai dace a ce ke karan kanki kin yi haka ba. Zaro ido ta yi jin abin da ummanta ta faɗi, da sauri ta sauya fuska alamun damuwa. Zame jiki ta yi ta zauna a ƙasa domin jin ƙafafuwanta da take ba za su iya ɗaukar ta ba. Zama zaki kenan ki bar shi a tsaye a tsakar gidan, so kike lura da wautarki? Rinta ido ta yi, zuciyarta na mata wani irin harbawa, ta miƙe tare da ƙoƙarin ficewa. Umma ta yi ƙasa da kai, sai kai kawo take tana susar kai. Umma ta lura da yanayin da take ciki, ta miƙe ta shiga domin kintsa ɗakin ɗin, duk da ba wani gyara yake buƙata ba, komai na nan tsaf. Hijabi ta ɗauka ta sa kafin ta dubi Mu'azzam da yake ta kwakumar kek ɗin nan, sannan ta dubi Mariya. Ki je kimtsa tukunna. Ta faɗi haka fuskanta a ɗaure. Mariya ta yi ƙasa da kai kafin ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, inda ta ɗauko hijabinta ta sa ita ma. Gabanta har lokacin bai daina bugawa ba, haɗi da fargaban da take ciki. Ji take kamar idan ta fita ba za ta gan shi ba, gani take kamar mafarki ne. Numfashi ta ja kafin ta rintsa idonta ta buɗe, ta fice da addu'a domin samun sauƙi a zuciyarta. A hankali ta fice daga cikin ɗakin ɗin, kanta na ƙasa. Yana tsaye har yanzu ya harɗe hannunsa a ƙirji. Ɗago kai ta yi ta dube shi, idanuwansu suka sauke waje guda. Lokaci guda zuciyoyinsu suka buga a tare. Da sauri ta yi ƙasa da kai ganin murmushin da ya sake mata wadda ya kusan tafiya da imaninta. Sannu da zuwa, Umma ce. Wai sannu da zuwa, Umma ta ce ka shigo daga ciki. Ta yi magana a wahale kafin ta juya tana ƙoƙarin komawa ɗaki. Ba na son gaisuwar, ai ni ba wajen ki na zo ba. Dr. Ƙarami ne ya faɗi haka da rashin wasa a muryarsa. Tak ta tsaya daga tafiyar da take, zuciyarta ta mata wani irin mugun nauyi da wawan bugu. Ta rintsa idanuwanta kafin ta juyo cikin tsuke fuska da gayyato juriya ta ajiye wa kanta. Zuciyarta na tuno mata da abin da ya faru na halin ko in kula da ya nuna mata na tsawon shekaru. Sosai kuwa zuciyarta ta fara ɗauko laifinsa, duk da dai bai taka kara ya karya ba. Ni ma ai dai ba dan halinka na yi ba. Ta faɗi haka tana mai barin wajen da hanzari ta faɗa ɗaki. Murmushi ya sake yana mai nuna ta da hannu. Mamaki ne kamar zai kashe shi, wai Mariya ce take magana haka? Ta yi baki kenan. Mariya da ya sani a can baya mai shiru-shiru, magana ma wuya take mata, wai ita ce yau da maida masa da martanin magana. Kenan fushi take da shi. Sai da ya gama shan sharafin mamakinsa sannan ya taka zuwa ɗaki, daidai lokacin da ita kuma Mariya ta fito hannunta ɗauke da jug na roba, saura kaɗan su yi gwari. Ta yi saurin kaucewa, ko kallonsa ba ta yi ba, fuskansa Ba yabo ba fallasa yana ƙoƙarin mata magana, ta masa wani kallon da ya sa shi saurin sakin murmushi, ya shige ɗaki ya ɗauke kansa daga gare ta haɗi da sallama. Bayansa ta bi da kallo kafin ta ajiye jog ɗin nan ta hanyar waje. Kankara ta siyo ta zo ta haɗa masa lemu mai kyau da kayan ƙamshin da ke Umma take amfani da shi, wadda ta haɗa shi wadda ya ji kayan jinja, saboda irin wannan yanayi na baƙo idan kunya ta zo sai kaga an tashi an haɗo masa lemu mai ƙamshi. Sannan ta farfasa masa ƙanƙara a ciki, sai da ta bashi kamar minti 1 sannan ta ɗauko domin ta kai masa. Fuskarsa a gimtse, sai ma karantse da Allah bai taɓa dariya ba. Muryanta can ƙasan maƙoshi ta yi sallama ta shige cikin ɗakin ɗin. Idanuwa kuwa idanuwansa na setin ƙofar, tana shiga da idanuwansa ta fara karo. Da sauri ta ɗauke kanta ta iso gare shi ta ajiye gabansa, ta miƙe ta ɗauko wani ɗan plate ta zubo masa kek ɗin nan ta ajiye masa. Duka kanta na ƙasa take, ta ƙi kallonsa amma duk motsinta na idonsa. Har waje ta yi tana ƙoƙarin fita daga gidan ɗin. Mariya, Umma ta kira ta da wani sauti na tuhuma. Da sauri ta juyo ta dube ta, da alamu ta yi mata da ido. Ai kuwa nan ta ƙara tsuke fuska haɗi da turo baki gaba. Ta gefen ido ta kalli Dr. Ƙarami, ya ɗauki jug ɗin nan yana sha amma idanuwansa na kanta. Da sauri ta fice daga cikin ɗakin. A gefe guda kuwa duban Basira ta yi a hargitse, idanuwanta na buɗe. Ta ƙara buɗe su tana mata wani kallo. Ke fatsiyata da ke wauta, Yasin daga faɗa miki magana kina ƙoƙarin canza mini manufata. Wayar da ke hannun Basira ne ta ɗauki ringin, ta duba daidai lokaci guda da ta ɓalle da dariya. Mariya tana duban Mariya da ta yi fakare da idanuwanta. Kallo ɗaya zaka mata ka gane ba a hayyacinta take ba, tana cikin wani irin yanayi na daban. Ke my beauty, mutumin ne fa Yasin. Duka ta kai mata kafin ta miƙe tana ƙoƙarin ficewa, daidai lokacin da ita ɗin ma Basira ta ɗaga tana amsawa. Ganin Basira na ƙoƙarin fita ne ta yi saurin ɗauke wayar daga kunnenta. Billahi lazi yana ƙofar gida ya biyo ki. A firgice Mariya ta juya tana dubanta. Basira da ke faman kwasar dariya idanuwanta a waje lokaci guda suka kaɗa kamar za ta yi kuka. Yo ma me ya dame ni da shi ne, ai ba waje na ya zo ba. Da sauri Basira ta miƙe tana katse wayar da dariya a bakinta. Yasin ƙarya kike, daga gidan Umma yake yana neman ki. Umma ta faɗa masa nan kika taho yarinya, kin gudu baki tsira bane, bara ma ki gani. Basira ta miƙe tana zarar mayafinta tana ƙoƙarin fita waje. Dan ganin hakan ne yasa Mariya ta yi sauri riƙe ta. Ke fa na lura ba hankali kike da shi ba, ina kuma zaki je? Kin san Allah ko kin je kin ce ina gidan nan ba zan fita ba, domin ko babu abin da zan masa. Nan kuwa ta lura yanayin da take ciki, tagumi ta yi Basira da hannu ɗaya kafin ta sa wani irin dariya. Wai ni wallahi dariya ma kike bani, mutumin nan satinsa kusan 2 yana zarya a kanki, yana baki haƙuri akan abin da ya miki, amma ke ɗai kuma kamar wata dutse baki ɗaya kin kasa bashi lokacin ki. Kar fa ki mance waye Dr. Karami, kar ki mance da lokacin da kika saka ni a gaba akan baya kula ki. Kar fa ki mance da yanayin da kike ciki, dama ta samu kina ƙoƙarin yin sakinta. Haushi ne ya turnuƙe Mariya, ta yi sauri ta fisge jikinta daga na Basira ta koma bakin gado ta zauna tana mai zabga tagumi, fuskanta a haɗe kamar hadiri ya taso. Basira ta iso gare ta tana mai dafa kafaɗanta. Yi haƙuri mutumiyata, tashi mu je, bai dace a ce kamar Dr. Ƙarami kina masa haka ba. Da Allah ne ki rabu da ni Basira, kar fa ki kuskura ki sa ya rena ni, ke baki san abin da ya ce ba ne, ni ba zan fita ba, in har na fita kamar ba ni da zuciya kenan. Zaro ido ta yi waje kafin ta shiga duban ta, ganin da gaske Mariya take yi, komai nata yana canzawa game da ita, fushin nan nata ba haka yake ba, nan ta aro ne kawai ta ɗora wa kanta akan mutumin da san bai dace ta yi wa haka ba. Abin da ya yi mugun ɗaure mata kai, don haka kawai sai ta koma gefe tana mai latsa wayarta, don ba za ta iya banza da Mariya ba, haka kawai ta ƙyale ta tana danna waya. A gefe guda kuwa da sauri mai keke napep ya abin nan, bayan saukanta a keke napep ɗin ta nufi hanyar shigewa gida, ko gabanta ba ta kallo, idanuwanta baki ɗaya a rufe suke. Ba zato ba tsammani ta jiyo ƙaton mutum da sauri ta jiyo ta yi karo da mutum kai, da sauri ta ɗago da idanuwanta ta fito da su waje. Tsoro da firgita ne suka bayyana ganin wanda ke gabanta. Ta yi saurin ƙoƙarin kaucewa tana wucewa domin shigewa gida. Tarab ta ji ya riƙe mata hannu, ji ta yi kamar ta kurma wani ihu, wani irin kallo ta watsa masa kafin ta fisge hannunta. A rai a ɓace ta shige Ta shiga nuna shi da ɗan yatsa. Uzaifa, kana da hankali kuwa? Ka san abin da kake aikatawa? Hannuna fa ka riƙe. Ke wani kallo ya mata tare da ƙoƙarin sake riƙe ta. Da sauri ta ja baya kafin ta ɗaga hannu ta zabga masa mari cikin tsananin takaici da baƙin ciki. An gaya maka ni watsatsu irin watsatsun matan nan da ka sani ne? An gaya maka ra'ayinmu ɗaya da su ne? Ko an gaya maka halayyar mu ɗaya da su ne? Ko an gaya maka haka nake? To tun wuri ka dawo hayyacinka, in kuma ba haka ba na rantse da Allah zan yi maka abin da baka taɓa zato ba. Murmushi ya yi haɗi da yawatawa da idanuwansa a jikinta kafin ya fara ƙoƙarin kaiwa gare ta. Nan ta fara ja da baya, idanuwanta a waje cike da tsananin tsoro da firgita. Yanayin da ta ga Uzaifa a ciki ne ya tabbatar mata ba a hayyacinsa yake ba. Da sauri ta juya domin kwasa da gudu. Sautin ƙaran marin da ta ji ya karaɗe kunnuwanta ne yasa ta tsayuwa cak kafin ta juya a firgice. Dr. Ƙarami ne. In ta faɗi haka a firgice, jikinta har rawa yake, wani irin huci yake kamar kumurcin maciji yana fama da cika, yana faman cika. Fuskansa tare ne ta yi jajir, idanuwansa sun kaɗa sosai, hannunsa na kan Huzaifa da ya dafe kuncinsa. Shi kuwa kunnuwansa ne ya ji suna wani irin yanayi na shigar marin Dr. Ƙarami da ya masa. Kallon kallon suka yi wa junansu a tsakaninsu, inda suka so tunowa da inda suka san junansu. Dr. Ƙarami ya ja numfashi mai zafi kan ya dubi Mariya da ta yi matuƙar shiga firgici kamar wacce za ta saki fitsari da abin da jikinta yake yi, sai rawa da tsorata da kuma yanayin da ta ga Dr. Ƙarami a ciki. Musamman ma kallon da ta ga ya watsa mata. Kau da kai tai tana ƙoƙarin barin wajen. Wani irin razananniyar tsawon da ya daka mata lokaci guda kuwa ta tsaya daga tsere wanda take ƙoƙarin yi. Nan ya tako har inda take, gabanta na duka, tashin hankali mai girman gaske take hangowa. Ya nuna ta da ɗan yatsa, bakinsa na motsi yana son yin magana amma ya kasa. Dunkule hannu ya naushi iska yana mai cizon leɓɓansa kafin ya juya kalli Uzaifa da har lokacin yake tsaye dafe da kuncinsa. Ya ƙarisa gare shi, ya kalle shi ido cikin ido kafin ya ja huce mai zafin gaske. In ka kuskura ka ƙara gangancin hakan kuwa ya ɗibe ka kai ko gilan jikinta ka taɓa, na rantse da Allah sai na ɗaure ka har igiya ta yi rara, domin na lura da ƙuruciya tana damun kwanyarka, to zan saita maka ita. A hasale Uzaifa ya dube shi. Akan wancan kutakar yarinyan kamare ne? Akan wannan mai kama da birin kamare ne? Ji kake kau kau. Dr. Karami ya sake ɗauke shi da mari wadda ya fi na ɗazu. Nan ya shaƙo wuyan rigansa. Wai kai ɗan gidan uban waye? Wane ne ubanka a garin nan? Waye ubanka? To na rantse, ko waye ubanka, na rantse in baka yi wasa ba kamfatanin zuri'ar ku sai sun je a jikinsu. Yana gama faɗan haka yayi watsar da shi gefe guda kan ya dubi Mariya da take cikin tsananin firgici da razana. Bata taɓa zaton zafin Dr. Karami ya kai haka ba, domin kuwa ya bata mamaki. Ta ji tsoronsa ba kaɗan ba, ya samu masauki a zuciyarta. Tana ganin wani yanayi ko kallon da ya watsa mata ne mai cike da tuhuma, zuciyarta ta yana wani irin dokawa. Inda Uzaifa kuwa ya isa inda yake gefen hanya ne inda ya fakin na motarsa, ganin abin da ke faruwa tsakanin Mariya da Uzaifa, a hanzarce ya iso ya mata ya fisge ta cikin tsananin ɓacin rai. Huci kawai yake, zuciyarsa na raɗaɗi, ji yake kamar ya haɗa Uzaifa da Mariya ya musu ɗan banzan duka. Sai da ta ga ɓacewarsa ta juya ta dubi Uzaifa tana mai galla masa harara ta yi cikin gida. A soro ta ci karo da Hafsat tana ƙoƙarin fitowa, ta ci uban kwalliya da ɗinkin atamfa wadda ya matuƙar kama mata jikinta ainun. Idan ka ganta za ka rantse wata riƙaƙƙiyar wayayya ce, nan kuwa kanta empty ne. A hankali take taku, Mari yana binta da kallon mamaki da tu'ajibi yadda Hafsat ta bari duniya ta ruɗe ta, ta rufe mata ido haka. Ko da yake bata ga laifinta ba, guggumar kace ta ɗaure mata ƙugu take abin da take so. Tun da dai suka haɗu da Uzaifa shikenan ta daina zaman gida, kullum yana hanyar ɗaukar ta suna ficewa da ita. Ita dai nata ido, domin ba za ta mance da cin amanar da Uzaifa da ita kanta Hafsa suka mata ba. Kallon su kawai take, inda ta girgiza kai tana mai shigewa cikin gida, zuciyarta a jagule. Komai take yi tana jin ya kwance mata ne, duniyar baki ɗaya ta mata zafi, ji take kamar ba ita ba kan ubanta. Hafsat ce ta faɗi haka lokacin da ta ga Uzaifa na faman huci, hannunsa dafe da kuncinsa, idonsa sun kaɗa sun yi jajir kamar wadda aka yi wa rataye da barkono. Me ya same ka? Ta faɗi haka tana mai dubansa. Tsaki ya ja kafin ya shiga Safa da Marwa a wajen, sai faman huci yake. Wani ɗan iska ne, wani ɗan iska ne, wai dan kawai wancan yarinyan ta Yarinyar ta gidanku ta gaya min babu daɗi, shine ya zo ɗaura min tafi a fuska. Zaro ido ta yi waje kafin ta dubi ƙofar gidan su Mariya. To akwai wata yarinya ce a gidanku bayan Mariya da kike tambaya na? Yayi magana a hasale kamar zai kife ta da mari ita ma. Tsaki ta ja tana mai galla masa harara. Na lura so kake ka raina mini hankali, in ba dan haka ba ina ruwanka da ita? Kuma me aka yi maka kai ka ja Yasin? Wani wawan tafka da ya kai wa hannunta ne ya murɗa sai da ta yi ƙara. Ni za ki rena wa hankali Hafsat? Kin san Allah in baki yi wasa ba zan sauke a kanki. To sauke mana in ka isa, ba ni na sa ka ka kula ta ba malam, balle ka sauke fushinka a kaina. Dunkule hannunsa ya kamar zai kai mata naushi, sai ya bugi iska gami da jan tsaki ya isa inda ya fakin na motar sai ya buɗe ya shige ransa a ɓace, zuciyarsa sai faman tururi da takaici take. Hafsat da tana tsaye ganin yadda ya shige motar ne rai a ɓace ba tare da ya mata magana ba, haushi ya cika ta, ta ja tsaki kafin ta isa gare shi. Kallonsa kawai ta yi ta watsar kafin ta buɗe motar ta shige. Ko kula da ita bai yi ba, ya tashi motar ya mata ki ya fisge ta suka bar layin din tare da faɗin, billahi lazi zan bai wa Mariya mamaki, ba dai da ni ta sa aka yi wa wannan cin mutuncin ba, zan nuna mata na fi ta iya shege a rayuwa. Hafsat dai kawai tsaki ta ja ba tare da ta kula shi ba, a ranta tana faɗin Allah ya ƙara, ai ni na fi son haka, dama ƙiyayya mai ƙarfi ne nake so ta shiga tsakaninku. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 27, babi na 36 za mu shiga yanzu. A gefe ɗaya na labarin namu, juyi yake a saman faffaɗan gadonsa da ya kusan cinye rabin ɗakinsa, numfashi yake ja yana sauƙewa mai rikitarwa. A hankali ya miƙe yana kai kawo cikin tsakiyar ɗakin gami da wani yanayi. Gumi mai zafi ne ke tsatsafo masa, yana jin wani yanayi a goshinsa. Lokaci lokaci yake rintsa idanuwansa, babu abin da yake hangowa sai Uzaifa da yake riƙe da hannun Mariya, inda ya ji zuciyarsa na masa zogi da zafi. Ga wani katon abu mai nauyi da ya tokare masa zuciya ya tsaya tak. Bai san abin da ke damunsa ba a daidai wannan lokaci da zuciyarsa take masa ƙuna, ta firgita masa tunani game da Mariya da take wani yanayi. Yana jin wani yanayi mai girma da ya buɗe a zuciyarsa, abin da yake ciki wadda ya zango. Al'amarin Mariya na matuƙar damunsa wadda yake hango ranar da ya fara ganin ta bayan shekaru 4 da suka shuɗe ba tare da ya sa ta a idanuwansa ba. Rintsa idonsa ya cikin wani yanayi a karo na babu adadi kafin ya shiga taka kafafuwansa a hankali yana mai isa toilet ɗin da ya watsa wa jikinsa ruwa ko zai samu sa'ida a zuciyarsa da gangar jikinsa baki ɗaya. Yana kuwa shiga ya goge sumar kansa da tawul ɗin da ke wuyansa, ya goge har gadon bayansa. Bayan ya gama komai ne cikin halin ko kula ya maida kallonsa ga madubi haɗi da jan guntun tsaki. Wayarsa ta yi ƙara, ya duba ya ja tsaki, ta ƙara ƙara karo na biyu. A karo na uku ne ya yi ƙoƙarin zuwa domin ɗauka. New number ya gani, ba ta Najeriya ba ce. Shiru ya yi tare da tunanin inda namban nan ta fito, ya kasa cankowa. Kamar zai katse wata zuciya ce ta bashi damar ɗagawa. A hankali ya latsa madanni yana kaiwa kunnensa, maimakon ya riƙe da hannunsa sai ya ƙi ya maƙale ta a kafaɗarsa. Dr. Ƙarami ya ji muryar da ta daki dodon kunnuwansa, da sauri ya sake tawul ɗin da ke hannunsa, ya ɗago wayar daga kunnensa, ya dubi namban ɗin sosai. Mamakin muryar da ya ji ne gabansa na bugawa ba kaɗan ba, ya san shi mai laifi ne babu adadi. Sau nawa yana kiransa bai ɗauka ba. Yana cikin wani irin yanayi, bai san ma dalili ba, kawai sai ji yana cikin damuwa. Wayar na kunnensa. Abin da ya faɗi kenan da muryarsa mai ɗan sauti. Ka kyauta kenan, ka kyauta, ka ji ko? Rintsa ido yayi kafin ya motsa leɓɓansa. Please sorry, please sorry, sorry my Dr. Bize, ka san dai ba haka kawai ba zan shanya ka ba, don haka ka bari kawai sai da dalili. Ban yadda ba, kawai dai ka ce mini wulaƙancinka ne ya tashi shi yasa ka aro abin da ba halayyarka ba ka ɗora wa kanka ko? Shin ma me ya zaunar da kai ka ƙi dawowa bakin aikinka sati 3 yanzu da tafiyarka? Haba mana, ya kamata a ce duk abin da kake yi zuwa yanzu ka dawo ka kammala shi. Rintsa ido Dr. Ƙarami yana jin wani irin yanayi yadda zuciyarsa ke hautsinewa da wani irin yanayi mai girman gaske na tashin hankali. Baya zaton ma yanayin da yake ciki zai masa. Ya daidaita komai. Baya zaton ma zai koma Delhi a yanayin da yake ciki yanzu, ko da zai koma ma to tabbas Idan ya ce zai koma, ƙarya ya, domin ko ya je ɗin ma gangar jikinsa ne za ta je can ɗin, amma zuciyarsa da ruhinsa suna nan a nan. Nisawa ya kafin ya fesar da iska mai huci da zafi. Ina cikin wani yanayi ne mai matuƙar girma, Dr. Bizai. A halin yanzu dai ban san ranar dawowa ta bakin aiki ba. Idan har abubuwan ya zamo normal za ka ganni. Me kake ƙoƙarin cewa da ni ne, Dr. Karami? Anya kuwa kana cikin hankalinka kuwa? Kana hayyacinka kuwa akan aikinka? Wai ma me yake so ka ɗauko? Me yasa kake so ka ɗauko halin da ba naka ba ne? Kamata yayi a gaskiya ka sauya tunani tun wuri. Ya kamata a ce ka dawo bakin aikinka at this time domin ana buƙatar ka. Ba zan iya ba. Akan wani dalili? Amsar na littafi na gaba. Wannan kan dai duka duka a nan zan dakata. Mu je zuwa na gaba. Tare suke shi ma da ɗan uwan nasa.